Idanuwana ne suka ciko da ƙwalla tamkar zan yi kuka. Na ce masa, don Allah ni dai ka tashi ka ɗauko min hijabina. Wallahi kayan da suke jikina masu fitar da tsiraici ne. Kallo na yi da mamaki ya ce da ni tsiraici? Na sunkuyar da kaina ina lulluɓe. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ina roƙon Allah ya sa bai ɗauki wannan munanan ɗabi'un nasu ba, tunda gashi alamunsa sun nuna. Kaina na sunkuyar ƙasa ganin yadda yake ƙure ni da kallo. Na ce masa, don Allah ka tafi sashenka, ko da akwai abin da kake buƙata ne. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi ya ce, ina buƙatar abubuwa guda uku, amma na san ba lallai su samu duka ba.
Maman Manir gatana ba ta so na yi bulayi.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 65.
Mukutar MK na gefe ga Ahmad.
To kafin mu fara, muna sanar da ma'abota sauraron wannan shiri kan cewa gobe idan Allah ya kai mu ba za mu wallafa wannan shiri ba sakamakon saka shirin da muke yi cikin talatainin dare. Za mu canja lokacin saka littafin sai dai idan Allah ya kai mu jibi, wanda muke buƙatar mu saka littafin da wuri. A ci gaba da saurare lafiya. Kallonsa na yi ina jira na ji abin da zai ce da ni. Ya ce da ni, na farko dai ina buƙatar na jiki a jikina, na biyu kuma ina buƙatar abinci, na uku kuma ina so na yi wanka. Bata fuska ne na ce masa, tashi mu je falo in baka abincin. Girgiza kansa ya ce, je ki kawo min nan, ni ba wani falo da zan je. Na jima ina kallonsa kafin na yunƙura da ƙyar domin zuwa na kawo masa abincin. Har sai da na yunƙura zan tashi sannan na tuna da kayan da suke jikina. Da sauri na koma na zauna, gabana na faɗuwa. Bargon da ke jikina ya kama yana ƙoƙarin janyewa. Na riƙe shi da kyau kam ina girgiza masa kai. Na ce, don Allah ɗauko min hijabina, ga can a kan kujera. Da mamaki yake kallo na ce, lallai yarinyar nan kin raina ni, ni za ki aika? Girgiza masa kai nai ya ce, da Allah ni tashi ki je ki kawo min abinci, me za ki ɓoye min bayan komai duk nawa ne. Idanuwana ne suka ciko da ƙwalla tamkar zan yi kuka. Na ce masa, don Allah ni dai ka tashi ka ɗauko min hijabina. Wallahi kayan da suke jikina masu fitar da tsiraici ne. Kallo na yi da mamaki ya ce da ni tsiraici? Na sunkuyar da kaina ina lulluɓe jikina da bargon da yake jikina sosai. Tsigar jikina ta miƙe, da sauri na takure kaina a guri guda ina watsa masa harara. Wani irin kallo yake bina da shi ya sauke wata zazzafar ajiyar zuciya. Murya a harɗe ya ce da ni tashi, ƙin tashi na yi. Na ƙara takure jikina a guri guda, hawayen baƙin ciki na neman kuɓuce min. Kin san Allah idan baki tashi ba zan aikata miki abin da ba kya so. Jin abin da ya faɗa ya sa na yi saurin kallonsa, na ga idanuwansa nan da nan sun sauya. Da sauri na miƙe, gabana na faɗuwa, wani irin kallo yake bi na da shi, da hannu ya nuna min ƙofar fita. Ina takure jikina na kama hanyar fita. Jikina ne ya bani cewa kallona yake yi, hakan ne ya sa ni na saurin buɗe ƙofa na fita. Da sauri-sauri nake haɗa masa abincin, kawai na ji motsinsa a bayana. Juyowa ne da sauri muka haɗa ido da shi, na ga yana yi min wani irin kallo sai ka ce maye. Hakan ne ya sa ni na gaggawar ɗaukan tire ɗin da na haɗa masa kayan abincin na bar shi a gurin a tsaye. Ina ajiye tire ɗin abincin ne gaggawar ɗaukan dogon hijabi na na sanya a jikina na zauna a kan kujera, gaba ɗaya raina ya ɓaci da irin abin da yake yi min. To ko da ya shigo ɗakin bai kalli inda nake ba, kai tsaye gurin abincin ya nufa. Ya je zauna a nutse ya zuba abincinsa ya soma ci. Sai da ya kammala cin abincinsa tsaf ya tashi ya nufi toilet.
Jin shiru-shiru bai fito ba ya sa na soma tunanin abin da yake yi a cikin banɗakin. Daga shi sai gajeren wando sai kuma singileti ya fito, jikinsa ya nuna alamun ruwa. Ga dukkanin alamu wanka yayi, kallonsa nake har ya isa kan gadona ya kwanta abinsa hankalinsa kwance. Ya rufe jikinsa da mayafina, na kalle shi, na ce masa ban gane ba. Shiru ya min bai bani amsa ba. Na ce masa ka san hakan bai dace ba, don Allah ka tashi ka tafi gurinka, ni a gurina hakan bai dace ba. Sumayya, ba zan tafi ba, yau a nan na niyyar kwanciya, idan kuma kina da ƙarfi sai ki zo ki fitar da ni. Na ce wace ni ranka ya daɗe, Allah ya baka haƙuri. Miƙewa na yi na kama hanyar fita daga ɗakin, gwara ni na fita na bar masa ɗakin akan mu kwana tare. Na san halinsa zai iya haike min. Kawai ban yi aune ba sai ganinsa na yi a gabana, ya tsaya yana kallo na ido jawur. Ba tare da ya tanka min ba, ya sanya hannu ya murzaki a jikin ƙofar ya zara mukullin, nan ya bar ni a tsaye. Wasu zafafan hawayen takaici suka zubo min a cikin idanuna. A gaskiya lamarinsa na da matuƙar wahala, wannan bawan Allah yana da wuyar sha'anin gaske. Juyawa na yi kawai na gan shi ya koma ya kwanta a kan gado, ya lulluɓe jikinsa da bargo. Jiki a sanye na koma na je na kwanta a kan sofa ina ƙudundune jikina da hijabina. Muryarsa na ji ciki-ciki yana ce min ki zo ki kwanta, ba zan yi miki wani abu ba. Share shi na yi ina jin wani irin haushinsa a raina, magana yake min amma na yi masa banza. Da ya gaji sai ya yi shiru. Can na dinga jin saukar numfashinsa a hankali, a nan ne na gane cewa bacci ya ɗauke shi. A hankali na gyara kwanciyata ina ta addu'a a cikin zuciyata tare da matsananciyar fargaba. Da asuba kusan tare muka tashi da shi, ina jin motsin shigarsa ban ɗaki na miƙe zaune ina salati. Can na ji kira ya shigo wayarsa, a hankali na miƙe na isa inda wayar take, ina zuwa a daidai lokacin kiran ya katse. Ina tsaye wani kiran ya sake shigowa. Ina ƙoƙarin ɗaukan wayar ya fito daga cikin banɗakin, jikinsa sanye da kayansa na jiya waɗanda ya cire. A natse na miƙa masa wayar na nufi toilet domin ɗaura alwala. Ko da na fito samunsa na yi a zaune a bakin gado ya rufe fuskarsa da tafikan hannunsa. Gabana ne wata iriyar muguwar faɗuwa, da sauri na ƙarasa kusa da shi ina tambayarsa lafiya?
Taimakon ki yana kaɗawa a kowane sashe ba.
Fuskarsa ya buɗe yana kallona da jajayen idanunsa ya ce Sumayya, ɗaya daga cikin matan da na yi wa aiki ce jiya ta rasu. Ta mutu kimanin ƙarfe 3:30 na dare. Ƙafafuna suka shiga kyarma na zauna kusa da shi ina kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗakin ya yi shiru na kimanin minti 3 kafin ya sauke ajiyar zuciya wata zazzafa. Ya kalle ni. Hawaye na share tare da faɗin Ubangiji Allah ya gafarta mata, Allah ya jiƙanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makomarta. Ya amsa da amin ya rabbi, jiya fa lafiya lau aka fito da jaririn nata. Kafin na fito daga asibitin sai da na tabbatar da komai ya yi daidai, sannan na fito na bar asibitin. To wai ashe bayan fitowata da kimanin minti 40 jini ya ɓalle mata. Ko kafin a yi wani yunƙuri ta mutu ta bar jaririn nata. Murya na rawa ya ƙarasa maganar tasa, na ce ikon Allah kenan, kaga haka Allah yake lamarinsa. Ita waccan kaga jaririn ne ya mutu ya barta, ita kuma wannan ta mutu ta bar jaririn nata. Dama haka rayuwar duniya take, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Babu wani kuzari a tare da shi ya amsa da amin ya rabbi. Miƙewa yayi tare da faɗin bari na je masallaci, na bi shi da kallo har ya fita daga ɗakin. Bayan na idar da sallah ina ƙoƙarin naɗe dardumar da na yi sallah, na gaishe ya shigo ɗakin. Na bi shi da kallo ina mamakin abin da ya da shi cikin ɗakin nawa. Na ɗauka ai ba zai dawo ba, na dinga kallonsa ina karantar yanayinsa. Ga dukkanin alamu akwai magana a bakinsa. Zama yi a gefen gado a nutse tare da faɗin zo Sumayya. Na je a nutse na zauna a kusa da shi. Ya jima yana kallo na kafin ya ce da ni Sumayya, ba na so mu aure da ke a baibai. Yana da kyau tun kafin zamanmu na aure ya zama kin san abin da nake so da kuma wanda ba na so. A tsarina mace ɗaya ta ishe ni, sai dai kuma na san hakan ba zai yiwu ba, sannan bani da ra'ayin tara 'ya'ya da yawa. Ko da matan aurena sun kasance guda huɗu, to na riga na tsara adadin yawan 'ya'yan da nake so na haifa. Ban ce dole kowace mace sai ta haihu da ni ba.
'Ya'ya biyu zuwa uku sun ishe ni rayuwar duniya, Sumayya. Ina da matuƙar tausayi sosai. Wannan dalilin ne sa kwata-kwata na ji haihuwa ta fita daga raina. Babban abin da ya sa haihuwa ba ta burge ni, Sumayya, ina ganin yadda mata suke matuƙar shan wuya kafin su yi ta. Ba na so a ce duk haihuwa sai kin sha wahala. Shi yasa na zaunar da ki domin na gaya miki shawarata. Ita ma Lawisa yau zan zauna da ita na shaida mata tsarina. Ina fatan za ki wa abin kyakkyawar fahimta. Cikin wani irin yanayi na takaici da alhini nake kallonsa. Tsabar takaici da mamakin maganarsa ya hana ni cewa komai. Ya riga ya tsara wa kansa rayuwa, baya son haihuwa. Wannan wani irin Bayahudan mutum Allah ya haɗa ni da shi? Kawar da kaina kawai na yi ina girgiza kaina. Juyo da fuska ta yi muna kallon juna ni da shi. Ya ce da ni, ban ji kin ce komai ba. Murmushin takaici ne na ce masa, ai maganar taka ce ni ta yi min nauyi da yawa. Shi yasa ka ji na yi shiru ina auna maganar taka. Ya ce, wani irin kina auna maganata? Ok, to ina sauraron ki na ji a ma'aunin da kika ajiye ta. Ya ƙarasa maganar yana tsatsare ni da ido. Kallonsa na yi babu wasa a tattare da ni na ce masa, ni dai na san musulma ce gaba da baya, kuma a matsayina na musulma na san ilimin addini daidai gwargwado. To a matsayina na musulma wadda ta kaɗaita Allah shi kaɗai, ba ni da yanda zan yi na iya tsara wa kaina rayuwar da nake so na yi, musamman ma a maganar haihuwa. Ko da zan haifi ‘ya'ya 1000 a duniya, ba zan taɓa yi wa Allah butulci ba. Ban gane inda maganar ki ta dosa ba, fuska a murtuke yake maganar. Na ce ina nufin ban yarda da wannan tsarin naka ba, ban san ko ita Lawisa ba. Miƙewa yayi a zafafe nuna ni da hannu tare da faɗin, ke, ina so ki shiga natsuwar ki fa. Ko dan kin ga ina bibiyar lamarin ki, kada fa ki manta da manufar da zan aure ki, kawai halaccinki a kaina yasa na janye mummunan ƙudurina a kanki. Yanzu kuma na zo ina faɗa miki ra'ayina, ke kuma kina yi min wata magana ta daban. Kin san dai ke baki isa ki ruguza min tsari na ba ko? Kallonsa nake yi na ga sai huci yake tamkar wanda zai fashe. Na ce, to jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko tun daga na ɗaya har zuwa na biyar. Maryam Sale daga garin Tawa a Jamhuriyar Nijar ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 64. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Asama'u daga Riyadh ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 64. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sadiya daga Madina ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 64. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdallah ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 64. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma sunan da aka rubuta Amo, shi yake da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 64. Muna yi wa mai wannan suna fatan alkhairi, kuma kada dai ku manta. Mun ce duk wanda ya san sunansa ba shi ne a kan channel ɗin ba, idan ya kwamen ya haɗa da sunansa. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Algaita Media. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Sannan ga masu buƙatar sauke littattafai na karantawa ko kuma audio na saurare, za su iya ziyartar mu a kan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng.
Ga marayi. Lallai kin gaji mulki a faɗin Nijar ba da wai ba. Kowa ya san da wannan zance na ba kage ne ba. Alhaji Maryam Saraki, ajiyar Allahu Rabba, sannan a sannan ashe da nisa da akwai ranar